A ci gaba da zana manyan masu ƙarfin faɗa aji a ƙasar Nijar, tun daga lambar farko har zuwa lambar 15 na masu ƙarfin faɗa aji a Nijar, ga lambar shidda bancin zana lambar biyar a ranar jiya. Lamba ta shidda mai ƙarfin faɗa aji a ƙasar Nijar shine Colonel Major Karim Hima Abdullahi, wanda ya kasance babban mashawarci a kan tsaron ƙasa da yaƙi a ƙasar Nijar, Haut Conseiller Militaire. A lamba ta bakwai muna da Colonel Major Garba Hakimi, wanda ya kasance ministan lafiya na ƙasar Nijar kuma babban jami'i na likita a ma'aikatar tsaron ƙasa kuma mai kula da mata a ƙasar Nijar. A lamba ta takwas muna da Colonel Major Ahmadu Abdulrahman, ministan matasa da wasanni kuma kakakin gwamnatin mulkin soji na ƙasar Nijar, wanda ya sanar da kifar da gwamnatin Alhaji Muhammad Bazoum. A lamba ta tara muna da Colonel Major Salisu Muhammad Salisu, wanda ya kasance ministan sufuri na ƙasar Nijar kuma babban jami'i mai kula da sufuri na jirage na ƙasar Nijar. A lamba ta 10 a ƙasar Nijar shine Colonel Major Sidi Muhammad Sidi, babban jami'i ne mai kula da iyakoki na ƙasar Nijar, wanda ya kasance lamba ta 10 a ƙasar Nijar. Shin mai sauraro, a cikin zaɓin ga tun daga lambar shidda har zuwa lambar 10, wane ne gwaninka? Kana iya rubuta lambar 10 ko ta bakwai ko ta takwas ko ta tara ko ta shidda a ƙasan bidiyon ga, ka yi liking, ka yi comment, ka yi sharing akan bidiyon go domin in ci gaba da ɗora wasu manyan jami'ai wanda suka rage a cikin mambobi na tsaron ƙasa ta Nijar. Shin bidiyon ka ta burge ka ne? To ka yi liking, ka yi comment. Wanda ke neman ƙarin bayani akan wani mamba na tsaron ƙasa ta Nijar yana iya rubuta sunan shi domin a mishi ƙarin bayani a kansa, amma sai kun sharing, kun yi comment.